Sarauta, daga wani wuri?
Sunana Sultan Muhammad Waziri, Sarkin Zango Elan Awoshie.
Oh, daga Awoshie nan. Fine, to sannu da zuwa mun sami. Malam, menene zuwan ka nan? Muna son mu sani.
Yau ranar tashen shugaban musulman mufti gaba ɗaya na Ghana, Sheikh Usman bin Sharubutu. Tashen shi ne aka gayyace mu, muka zo muka mara mai baya, muka shaida zuwan mataimakin shugaban kasa Bawumia, tare da su aka yi tashe yau.
Sarauta, na gode sosai da samun ka kai ruwa. Menene wani abu kai da da gaya ma mutane na gari duka gaba ɗaya, especially mutane mu da muke cikin watan?
Yanzu abin da zan iya gaya ma jama'a shine, watan azumi ya saya, mun gan shiganta, mun shiga ciki da Bismillahir Rahmanir Rahim, mun yi ibadu da yawa. Amma abu da yawa ya kamata mu gane a cikin zangonninmu, mu kamanta gaskiya, mu kamanta gaskiya. Kuma gashi za mu shiga cikin lokacin sallah, kan mu zo azumin da muka yi duka ya zama kishirwan banza, Allah ya kiyaye. Saboda wata rana ka ga mu yi azumi har mu cika azumi, kuma mu zo ranar sallah ka ga mun zub da ladan mu duka gaba ɗaya a gota. Allah ya kiyaye mu da irin wannan. Yasa ya kamata duk abin da za mu yi a cikin sallah mu yi shi a cikin framework na addinin musulunci. Don duk abin da ya karo da addini ya kamata mu zubar da shi.
Kuma mu ma mun gode sosai da samun ka. To sarauta, muna so ka gaya ma mutane kan TV Hausa, Hausa Television, muna so ka gaya ma mutane abin da Buba yana da yi, musulunci kuma ci gaba cikin gari.
Gaskiya duk abin da ya zama aikin musulmai, aikin zango, ya kamata mu support, mu mara muku baya. Sai sa ni a madadin sarkin zangon Elan gaba ɗaya, Sultan Muhammad Waziri, ina gayyatar kowa su duba TV Hausa kowane lokaci.
Mu ma mun ƙoƙarin mu zo wuri da kuma mu yi tare da